زدنا علما وبارك لنا فيه يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda sanarwa ta gabata da kuma muhadarori jerin gwano suka gabata, kamar a jiya muhadarar da muka gabatar masallacin Juma'a na Sabon Kawo na cikin jihar Kaduna, Sakatariya ta Izala, akan huququn Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bainal ijlal wal ikhlal, wato haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake kan bayi, akan masu wato gabatar da haƙƙin a yadda ya dace, akan kuma masu tozarta haƙƙin akan hanyar da bata dace ba. So a yau ga mun haɗu a wannan babban masallaci na Juma'a na 'yan Lilo wada a cikin wannan gari namu ta jihar Kaduna domin gabatar da wata daga cikin jerin gwanon wa'innan muhadarori wacce aka yi mata take da Al-Qur'aniyun wa fasadu aqaidihim, wato masu ikirari cewa su Qur'ani suke riko da shi. Kamar kuma yadda muka sani, malamai suka sha bayani, su sun yi gabas ne ko kuma sun yi yamma ne, Qur'ani ya yi gabas da su. Wannan ita ce taken wannan muhadara, kuma wannan muhadara ta samu bakuncin ɗaya daga cikin manyan malamanmu na wannan jiha, na wannan ƙasa, Associate Professor Dr. Kabir Asgar Zaria, wanda shi ne zai gabatar mana da wannan muhadara a 'yan mintuna wa'inda ba za su gaza minti 45 ba. Muna da malamai gefe wa'inda sun kai 10 wa'inda za su yi ta'aliki akan wannan muhadara ta malam, domin gamammiyar muhadara ce ta haɗin gwiwar malamai masu da'awa na wannan jiha tamu ta Kaduna, wa'inda suka ƙunshi malamai na ɓangaren Kaduna South da Kaduna North duka. Wannan ya bayu aka yi haɗin wannan gwiwa domin tunkuɗa ɓarnar da suke fuskantar mu a wannan jiha ko a wannan ƙasa baki ɗaya, kama daga aƙidun da suke na 'yan Ƙur'ani zalla, 'yan ƙalaƙato, da yanzu a wannan kwanaki su ne suke trending a social media, da kuma 'yan ɗariƙu waɗanda suke su ma suke kai kawo da fito da wasu mugayen aƙidu nasu a irin waɗannan 'yan kwanaki. Wannan ya sa muka ga dacewar mu fuskanci waɗannan aƙidu da nassoshi na Ƙur'ani da Sunna domin a wayar wa mutane kai, a nusashe su akan abin da yake shine daidai. Kamar yadda na faɗi, wanda zai gabatar mana da wannan muhadara gashi tare da mu, kuma ga sauran malamai suna isowa. Insha Allah ta'ala, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abin magana. Shugaban wannan zaman shine Dr. Muhammad Kamis Muhammad, Chief Imam na wannan masallaci, shine shugaban wannan zaman namu, mataimakinsa kuma wato a Sheikh Umar Zaria, sai ni kuma. Insha Allah ta'ala, a haka wannan gudanarwar zai gabata. Sheikh to tafaddal mashkuran ma'juran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, malamanmu, ‘yan uwana ɗalibai, mahalarta da sauran masu ɗaukan bayanai da kowa da kowa, ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan yammaci na ranar Litinin. Mun shiga daren Talata, wanda shine daren 29 ga watan Sha'ban, shekarar hijira ta 1447, wanda ya dace da lissafin 16 ga watan Fabrairu 2026, daga wannan masallaci na El Lilo a cikin birnin Kaduna, a wannan munasaba da ta haɗa mu a tattaunawa ƙarƙashin matashiyar Alƙur'aniyun wa fasadu aqaidihim, bayani akan ɓacin aƙidun masu tutiyar suna bin Ƙur'ani zalla, babu ruwansu da hadisai, babu ruwansu da maganganun malamai, babu ruwansu da ijma'in al'ummar musulunci. Abinda ɗalibai da malamai suka sani a tarihance shine, tun bayan shuɗewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi, an jarabci wannan al'umma da 'yan bid'a iri daban-daban, kama tun daga kan bayyanan khawarija da ƙadariya da murji'a da shi'a rafida da ire-irensu, 'yan bid'a mabambanta waɗanda al'umma suka sha gwagwarmaya da su, malamai suka yi ta ƙoƙari wajen bayyana abin da ke tare da su na bid'o'i da ɓata da karkata. Waɗannan 'yan bid'a duka da ire-irensu, abin da aka sani a tarihi, babu cikinsu wani wanda yake tozartar da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga su dai 'yan bid'a ne, amma suna ganin girma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, innama sun samu zamiya ne wajen mummunar fassara ga wasu cikin hadisai ko ayoyi, ko mummunan itikadi ga wasu cikin magabata. In ka cire wasu ɗaiɗaiwan mu'tazila, wanda su ne burbushin waɗanda aka fara samu, da kuma wasu ɗaiɗaiwan khawarija, za ka samu a jumlace 'yan bid'a na da suna girmama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kama daga kan waɗancan da muka lissafa har zuwa 'yan bid'a na baya-bayan nan irin gulatu sufiya, wanda yanzu zaka ga ma a cikinsu masu hankalinsu da wanda suke da alaƙa da ilimi, zaka ga su ma suna shiga cikin karabkan waɗanda ke mai da martani ga wannan bid'a ta Qur'aniyun. Ana nan ana nan, faja'atan, ƙasa da shekara 150 zuwa 200, sai aka samu wannan bayyanan wannan bid'a, wadda ita ba bid'a ce gama gari ba, wadda za a ce masu yin ta 'yan bid'a ne karkatattu, amma suna nan a musulmai, har ma za a iya bin su sallah, har in su mutu za a yi musu addu'ar Allah ya gafarta musu, da sauran hukunce-hukuncen da malamai suke faɗa game da bid'a mufassaka. Su waɗannan bid'a, su bid'a ce wacce take muruƙi ce, wato fita ce fit daga addinin musulunci, domin saɓa wa shi kanshi Alƙur'ani ne, saɓa wa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, saɓa wa ijma'in al'ummar musulmi ne da abin da suka gudana akai yau sama da shekara 1400 da ɗori. Wannan ita ce bid'ar da ake kiranta a istilahance da suna alƙur'aniyun, wato ƴan ƙur'ani ga ni kashe ni, ko ƴan ƙur'ani zalla, ko ahlul qur'an kamar yadda su suke kiran kansu. Wannan bid'a ce wadda ta bayyana a wannan zamanin, wadda kuma malamai sun yi aiki sosai kuma suna kan yi wajen yaƙarta da bayyana ɓarnarta, amma kuma tana ta ci kamar wutar daji. Wataƙila saboda nisan zamanin da muke rayuwa daga zamanin annabta da zamuna masu falala da kuma zamanin da ilimi ya galabaici jahilci. Yanzu muna rayuwa ne a zamanin da jahilci ya yi galaba akan ilimi, tare da sauƙin hanyoyin samun ilimin. Wataƙila wannan ya taimaka a wannan bid'a take yaɗuwa fiye da ko da yaushe, da kuma mutane wanda suke musulmi ne amma kuma ba su san darajar nassoshin shari'a ba, domin zero suke ta fuskar koyon karatun addini, amma kuma sun sha ilimin boko na nasara sun ƙoshi. Wanda shi kuma ilimin boko na nasara, a yadda yake secular, a yadda aka cire duk wani abu na addini a cikinsa, yana da saurin wato ya zamiyar da mutumin da ba shi da kyakkyawan wato khalfiya, background, a cikin aƙida mai kyau, a cikin tarbiyya mai kyau ta addinin musulunci. Allah ka tsare mu. A ƙarƙashin wannan tattaunawar da za mu yi, musamman tun da lokacin bayi da yawa, zan yi ƙoƙari na ga na ba mu takaitaccen tarihin wannan aƙida ta Alƙur'aniyun, Sannan mu ambaci wasu daga cikin mafiya shaharan aƙidunsu, sannan kuma a dunƙule mu ji menene abin da malamai suke mai musu da martani da shi, da kuma sai kuma wasu wato iktirahat, wasu recommendations da takarda za ta bayar a ƙarshe. Idan muka ɗauki gaba ta farko, wato alƙur'aniyun fi itarin tarihi, yaya wannan aƙida ta samo asali, me ya faru? A fikiran inkarin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka ambata, farkon waɗanda aka fara samun su da ita khawarija ne. Wasu cikin khawarija waɗanda suka yi watsi da wasu hukunce-hukuncen shari'a wanda babu su a Qur'ani ƙarara, kaman haddi na rajmu, kamar almasu alal khuffain, da ire-iren wasu tashri'at waɗanda ba su zo ba a cikin doron Alƙur'ani. Baya ga su, sai aka samu a zamanin daular Abbasiya akwai wani babban ɗan Mu'tazila da ake ce mishi Ibrahimun Nazzam, wanda mawaƙi ne ma, ba wai malami ba ne, mawaƙi ne, amma ya cusa kanshi a cikin harkar addini. Shugaba ne, jagora a cikin bid'a ta Mu'tazila. Mu'tazila su ne mutanen da ke gabatar da hankalinsu akan nassoshin shari'a. Wannan bawan Allah ya zo da fikira ta inkarin sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa, kuma ya gadar da wannan fikira zuwa ga wani babban ɗalibin shi mashahuri, shine Abu Usmana Al-Jahiz, wanda Jahiz ɗin wani shedani ne cikin shedanu, takadari cikin mutane masu fasahar zance wanda suka iya lugugita magana. Amma duk waɗannan munanan zantuttuka da munanan aƙidu, Allah bai rubuta musu baƙa'i ba. Mutuwar waɗannan masu su, sai aka neme su su ma aka rasa, ba su samu magoya baya ko wanda za su shiga aƙidan su ta rawwaja ta har ta kai labari ba. Haka wannan zance ya mutu. Sai daga baya bayan nan, kamar yadda muka faɗa, shekara 200 baya, zamanin da Turawan mulkin mallaka suka ci karensu ba babbaka, lokacin da suka rarraba ƙasashen musulmai zuwa ƙasa-ƙasa kamar yadda ake ganin su a yanzu, bayan wani mashahurin taro da suka yi da ake ce ma Berlin International Conference, wanda aka yi shi a ƙasar Jamus. Daga wannan taro sai ya zamana cewa ƙasar India da Pakistan suna cikin ƙasashen da suka faɗa ƙarƙashin mulkin mallakar Ingila. Lokacin kuma Ingila tana tashen zalunci da tunƙaho da ƙarfi irin wanda kaga Amurka tana yi a yanzu, kuma tana ƙoƙarin ta ga cewa ta rikirkita addinin mutane, musamman musulunci. A lokacin ne India suka kawo tunane-tunane a cikin mutanen India da Pakistan, wanda zaka ga cewa a tarihance a wannan yankin ne aka fara samun irin wannan aƙida ta hanyar tamwil, financing na Turawan mulkin mallakan Ingila da ɗaukaka darajar masu irin wannan mummunan aƙida, har a dinga ba su laƙabi irin na knighthood. Kaji an ce ya zama sawa ne, sawa ne. Mutum na farko da ya shahara da yaɗa wannan aƙida a yankin India a lokacin shine wani mutum mai suna Ahmad Khan. Ahmad Khan shi ya fara shahara. Ingila sun taimaka mai sosai, sun ba shi dama ya yi rubuce-rubuce, ya yi publishing takardu da littattafai, ya ƙirƙiro wasu ƙa'idoji da wasu sharuɗa wanda a cewarsa in dai za a karɓi hadisi sai ya cika wannan sharuɗa. Kuma wannan sharuɗa ne irin abin da Larabawa suke ce ma ta'ajiziyya, wato impossible, wanda ba za su yi ba. Daga nan ya fara yaɗa wannan aƙida. Daga bayan shi kuma akwai wani mutum mai suna Abdullahi Jakrawali, mutumin Pakistan, wanda shi ma ya samu irin tagomashin da wancan ya samu, da shi da wata matarsa wadda mashahuriya ce a gun 'yan boko da ake cewa Maryam Jamila. Maryam Jamila Bayahudiya ce ta musulunta, da ta musulunta kuma ita sake zamewa cikin wannan mummunan aƙida. Ta taya shi ayyuka na rubuce-rubuce, ta yi rubuce-rubuce da yawa. Da a wannan ƙasar tamu a shekarun mid-80s da baya-bayansu, za ga galibin 'yan boko masu kishin addini suna ƙaddara darajar wannan mata mai suna Maryam Jamila, ba tare da sun san cewa ɓatacciya ba ce. Za ga rubuce-rubucenta sun yi yawo a cikin 'yan boko, 'yan uwanmu Hausawa, Fulani da sauran waɗanda suke rayuwa a wannan ƙasa tamu mai albarka.
Wannan mata ita ma halakakkiya ce, ba mata ce take akan tafarki mai kyau ba, ba Yahudiya ce, Yahudiya ce ta musulunta, sai zama wannan mijin nata yana kan mummuna aƙida, kuma ta taya shi wannan aƙida mummuna. Akwai Gulam Ahmad Feras, akwai Aslam Jubairan, waɗannan dukkaninsu mutanen Indiya ne. Kuma har yanzu zaka tarar mutanen Indiya da Pakistan suna da waɗannan irin aƙidu da jam'iyyu iri daban-daban da ɗariƙu iri daban-daban na 'yan Ƙur'ani zalla. Ana nan sai wannan fikira ta gangaro ƙasashen musulmi, ƙasashen Larabawa. Ta samu tagomashi sosai a ƙasar Masar tun daga kan farkon da'awar 'yan Ikhwan ƙarƙashin jagoransu Muhammad Abduhu. Muhammad Abduhu yana daga cikin mutanen da suka fara challenging hadisai, hadisai na batun dawowa Annabi Isa, hadisan Dajjal, hadisan azabar kabari da ire-irensu. Amu Muhammad Abduhu ya fara challenging cewa bai da wannan hadisan, kuma ya dinga yaɗa wannan fikira a cikin ɗalibansa har ta zama fikira sananniya a tsakankaninsu. Ina jin in banda Rashid Rida, Muhammad Rashid Rida, a cikin mashahuran ɗaliban Muhammad Abduhu babu wanda bai anshi wannan tafarkin. Shine kawai ya samu Allah ya taimake shi bai shiga cikin wannan tafarkin ba. Amma manyan ɗaliban shi duk sun shiga cikin wannan ɓarnan. To daga nan aka samu wani babban mai yaɗa irin wannan aƙida, shine Ahmad Subhi Mansur. A wannan zamanin ba a taɓa yin ɗan ƙalaƙato da ya ta'asa irin shi ba. Ahmad Subhi Mansur kuma har yanzu yana raye da rayuwarsa, mutumin Masar ne, ya yi PhD a tarihin musulunci a Masar. Tun daga wannan risalar tashi ta PhD aka fara gwagwarmaya da shi, wanda ana ba da labarin cewa ran da aka yi mishi viva, ran da aka yi munakasha wannan risala, an yi tashi hankali ba ɗan kaɗan ba, wanda ƙarshe a team ɗin examiners suka ba da recommendation cewa sai ya share kusan 2 bisa ukun abin da ke cikin wannan shiritar da ya rubuta. Kuma aka ba shi aiki a jami'ar Azhar. Ya shekara 11 yana aiki a jami'ar Azhar daga 1977 zuwa 1987, 1977 zuwa 1987, shekara 10 kenan ko. Sannan daga baya dai aka ga cewa sam ba zai yi ba, aka kore shi. Bayan an kore shi ma aka damuƙe shi, aka je aka rufe shi a gidan yari. So daga baya kuma aka sakai, ya gudu America, ya je ya kafa harkokin shi na tsiya a can. Yana da wasu abokai ta kadare guda biyu. Akwai Rashad Khalifa, wanda Rashad Khalifa har da awa annabta yayi. Rashad Khalifa da kuma Sa'aduddin Ibrahim, wanda Sa'aduddin Ibrahim shi kuma shine shugaban wata cibiya da suka kafa mai suna Ma'ahadur Razi, Ar-Razi Institute, inda suka dinga yin publications na maƙalat da haɗa tarurruka na irin wannan ta'asa. Daga ƙarshe Jami'ar Azhar ta ba da recommendation akan cewa a rufe wannan cibiya saboda ɓarnar da take kawo addinin musulunci. Waɗannan suna daga cikin rukunnan mutanen da suka yaɗa wannan aƙida a cikin Misrawa, kuma za ga har yanzu tana da rawaj a cikin wannan al'umma. Allah ya kyauta. Sannan akwai wasu ire-iren su, irin su Muhammad Tawfiq, wanda shi ma likita ne na asibiti, ba malami ne na addini ba. Akwai irin su Abu Rayya, wanda shi ma ɗan jarida ne, ba malami ne na addini ba. Akwai irin su Ismail Adham, wanda malami ne a makaranta a jami'a, scientist ne kawai a jami'a. In ka lura zaka ga dukkaninsu babu wani hardcore malami da ya karanta addini ƙarara, tare da cewa waɗancan na Indiya a cikinsu akwai wanda tabbas asali karatun Ƙur'ani suka yi, karatun fiƙihu da sauransu, amma dai suka samu kansu a cikin wannan halaka. Amma waɗannan galibi na Masar zaka ga mutane ne waɗanda tafarkin da suke akai dama ba tafarki ne na ilimin addini ba, tafarki ne na wasu ilmomi na gefe ko kuma wani abu da yake kusa da addinin musulunci kamar tarihi ne. To haka wasu ƙasashen ma wanda ba Masar ba sun samu rabonsu a wannan fitina. Kar mu tsawaita da yawa. A nan Najeriya an samu ɓullar wannan aƙida ta wurare mabambanta.
Farko, kamar yadda muka sani a tarihance, a early 80s an samu bayyanar wannan mummuna aƙida ta ƙalaƙato ko ta kore sunna a yankin Kano, lokacin da aka yi wani mutum mai suna Marwa, Muhammadu Marwa, da ake cewa Maitatsine, wanda gardi ne, wasu ma suna tuhuma cewa ma asalin shi ma ba ma musulmi ba ne. Wannan mutum ya tada ƙayar baya, an ta fitina da shi, sai da aka yi yaƙi, sai da gwamnati ta ɗauki mataki na farmakar shi da makamai. Kowa dai ya san abin da ya faru a wannan lokaci. Haka a yankin a gabas, wato tsakanin Borno da Yobe, an samu masu irin waɗannan tunane-tunanen su ma tun ba yau. To daga baya-bayan nan kuma sai aka samu wasu wanda suka ɓalle daga Izala. A nan garin Kaduna an same su, kama daga kan Sunusi Gumbi zuwa Ɗan Gungu da ire-irensu. Su ma duk sun ɗauki irin wannan tafarki na ƙaryata hadisai, ko dai su wari wasu hadisai ce ba su yarda da su ba, ko kuma su ƙaryata su gabaki ɗaya. Daga nan suka zama irin wannan aƙida ita suke bi. Na baya-bayan nan wanda shine a sha'anu ya zama adha wa amar, shine wannan da ke yankin Katsina da ake cewa Masussuka. An ce amma shi ma asali mutumin Bauchi ne. Wannan shine takadari na ƙarshe a cikin jeren giyar takadarai waɗanda suka zo da raya wannan mummuna aƙida, wanda shi abin nashi ya samu haɓaka wataƙila saboda zamani na social media da kuma wato amfani da ita da yake yi wajen jan hankalin wawaye da jahilai da sauran mutane waɗanda suke innocent, ba su san abin da suke yi ba. Waɗannan suna daga cikin ru'us da aka sani waɗanda suka yaɗa wannan tafarki na suka sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kore ta da da'awar cewa za a aiki da Qur'ani zallansa. Idan muka kalle su a dunƙule, za mu iya raba su zuwa gida uku. Daga cikinsu akwai mulhidai, karkatattu, waɗanda ba sa nufin komai illa wargaza addinin musulunci. Galibinsu za ka samu su ne wanda suke samun tamwili daga Turawa, daga ƙungiyoyi na kafirai da ƙungiyoyi na asiri, irin su wancan Subhi Mansur da irin su Rashad Khalifa da wancan Ahmad Khan. Duka za ka samu cewa kafirai maƙiya addinin musulunci su ne suke taimakon su da kuɗi, su suke taimakon su da kayan aiki. Shi ma wannan ɗan Katsina ɗin ana zargin haka game da shi. Sannan akwai rukuni na biyu, waɗanda ke kore sunna gabaki ɗaya, su ce babu ruwansu da hadisi, ba su yarda da komai a cikin hadisi. In ka ji sun kawo wani hadisi ko sun yarda da shi, to sun ga wani abu ne da ya dace da son zuciyarsu, ko wani abu da suke ganin za su iya musulmai ilzami da shi, ko wani abu da za su yi sukhriya, wanda za su yi izgili da shi. Wannan su ne nau'i na biyu. Nau'i na uku su ne wanda suke yin Zaɓi Sonka. Abin da ya dace da son zuciyarsu za su karɓa, abin da bai dace ba za su kore. To irin waɗannan suna nan da yawa, wasu ma unconsciously ba su ma san su ‘yan ƙalaƙata ba. Akwai mutumin da za ka cikin Ahlus Sunna, cikin musulmai, amma shi ma yana da burbushin ƙalaƙatanci bai ma sani ba. Shine wanda in an kawo mai hadisi sai kawai ka ji ya ce bai yadda ba. Jagoransa akan wani haraka gashi nan a Kano wanda aka kama kulle ɗin nan da yake ce mishi ɗan gidan Nasiru Kabara ɗin, Abdul Jabbar, shine jagora a cikin wannan tafarkin na uku, tafarkin wato masu yin Zaɓi Sonka. Abinda ransu yake so na hadisi sun yarda da shi, abin da duk ransu bai so ko ya saba wa irin hankalinsu ko ya saba wa wata shubha da suka gina a cikin ƙa'idojinsu, sai su tunkuɗe shi. To wannan kowa nasibin shi a ƙalaƙato za ka ga da gwargwadon nasibinsa a wannan ɓarna. Kuma su ƙaryata wasu hadisai, su yarda da wasu, wasu su ƙaryata 30, wani ya kai 100, wani hayya a rasa iya lamba da ke ƙaryatawa, wani hayya ce yana da bola hadisai. Duk waɗannan a cikin ƙalaƙato ake sannafa su a ilmanci. Domin menene ƙalaƙatanci? Shine ƙyamar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma sanya mata wasu sharuɗa wanda malamai ba su san da su ba kafin a karɓe ta. Saboda haka yana da kyau mu zama ala hadarin, wajen wato mu'amalar mu da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallama. Kada mu dosani wannan mummuna aqida ba tare da mun sani ba. Wannan kenan a takeice game da tarihi takaitacce na wannan mummuna aqida. Idan muka je gaba ta gaba da take magana akan mafiya shahara cikin aqidunsu, abrazu aqaidihim. Aqidarsu mafi shahara ita ce abin da muka yi ta maimaitawa, watsi da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina yan Kalakato suke, abin da suka fi shahara da shi a jumlace shine kin hadisi, kin yadda da hadisi, naɗa kansa akan cewa su za su iya fahimtar Qur'ani kawai da iya abin da suka fahimta na Larabci, su fassara da iya fassarar su, babu ruwansu da abin da ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hasali ma suna ganin cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama muhimmarsa aikin da ya akan Alƙur'ani kawai shine ya anso daga gun Jibrilu ya kawo wa mutane ba tare da ya musu wani bayani ko wani jawabi ba. Aikinsa a gunsu kamar aikin waɗannan na'urori da suke recording. Kaga da abin da aka yi recording, iya abin da in kai retrieving, iya abin da zaka ji kenan. Na'urar ba ta iya maka wani sharhi ko ƙarin bayani ko ƙarin fashin baki ba. Haka suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kallo na wulaƙanta darajarsa. Allah Ubangiji ya ƙara mashi tsira da aminci. Sannan galibin ƴan ƙalaƙato ba su yi imani da wata mu'ujiza cikin ababen da Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na mu'ujiza ba in ba Alƙur'anin shi kadai ba. Babu shakka Qur'ani mu'ujiza ce mai girma, ko kuma kace mafi girma cikin abin da Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na mu'ujiza. Amma yana da wasu mu'ujizozi bayan waɗannan, kamar tsagewar a farin wata, kamar ainihin wato tafiyarsa zuwa Isra'i da Mi'raji, kamar abubuwan da suka faru da shi na khawariqul ada, ga sunan iri daban-daban da aka rawaito a cikin hadisai. To duk ba su yarda da waɗannan ba. Haka nan ba su yarda da ismatul anbiya, ba su yarda cewa annabawa mutane ne da Allah ya katange su daga barna ko saɓo ko kuskure wajen bayar da saƙon annabtarsa ba. ‘Yan ƙalaƙatu suna ƙaryata wannan har ila yau. Sannan suna ƙaryata abubuwa cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, kamar azabar kabari, kamar ceto ranar alkiyama, kamar dawowa Annabi Isa, kamar sakowar Mahadi da ire-iren waɗannan ashratus sa'a. ‘Yan ƙalaƙato suna ƙaryata waɗannan abubuwa, ba su yarda da su ba, saboda mafi yawan su zaka tarar cewa sun zo ne a cikin hadisai, ba su zo a cikin ayoyin Alƙur'ani ba, ko kuma ko da sun zo a cikin Alƙur'ani sun zo ne a dunkule, hadisai suka zo da tafsil ɗinsu. Yanzu kamar Isra'i da Miraji, kaga aya ɗaya ta ba da labarin Isra'i, subhanallazi asra bi abdihi, aya farko cikin suratul Al-Isra. Wasu ayoyi kuma cikin suratul Najm suka ba da labarin Mi'raji, wala qad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, zuwa ƙarshen wannan gaba. Kaga magana ne dunkulalle, yayin da shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da tafsilin abin da ya faru a cikin hadisi mai tsayi. Haka batun Dujal, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da bayani akan Dujal a wata doguwar muhadara da yayi, wanda sahabbai suka ce tunda aka yi sallah asubahi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da wannan bayani har zuwa bayan isha, sai dai a tsaya a yi sallah a ci gaba, wanda ya gaji ya je ya dawo, ko ya je ya ci abinci ya dawo. Duk ba su yarda da waɗannan tafasil ɗin ba. Sannan suna rugurguza ibada, abin da aka sani na abin da al'umma ta yi ijma'i game da sallah, sallah raka'a nawa ake yi, yaya ake yin ta, yaushe ake yin ta, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha, addinin yan ƙalaƙato suna ruguza wannan sanannen tsari na ibada. A cikinsu akwai wanda in ya zo sallah kawai tsayawa kawai zai yi shiru, in ya gaji kawai ya tafi. Akwai wanda in ya ruku'u baya ɗagowa, akwai wanda raka'a ɗaya kawai suke yi, akwai wanda abubuwa da iri daban-daban na sakhafa, na wauta, da sunan ƙoƙarin bin Alƙur'ani shi kaɗai. Da haka sun rugurguza wannan rukuni na ibadar sallah, haka nan rukuni na ibadar zakka, haka rukuni na ibadar azumi, haka rukuni na ibadar aikin haji, haka sauran ibadoji mabambanta. Zaka tarar cewa duka ƴan ƙalaƙato Sun rugurguza waɗannan ibadoji ba yadda aka san su a cikin addinin Musulunci. Sannan ‘yan ƙalaƙato sun yi ta'atil na at-turath ilmi, sun yi watsi da duka literature na ilimin Musulunci, abin da malaman Musulunci suka yi ta rubutawa, kama tun da kan littafan hadisai da sharhohinsu, littafan fiqhu da sharhohinsu, littafan tafsiri, littafan tarihi, littafan usul na ulumul ala. Irin wannan katafaren labirari da Musulunci yake da shi na ilmomi, da gun Ƙalaƙato duka wannan bai da amfani a wurin shi, duka bai da amfani. Bai ma yarda da cewa an yi malaman ba, bai yarda da cewa ma suna da abin faɗi ba. Kwanaki ma wancan da ya shaƙi iska hauka shi cewa yi bai ma yarda akwai wani mutum mai suna Husaini dan Aliyu da Abu Talib ba, haka ya ce ba. Da akwai yan Shi'a da suke goyon bayan shi, da suka ji wannan suka ga a to wannan hadda mu yake ɓaci ke. Zai kalli abin da ya tabbata a tarihi, an san mutawatiri ne, kawai ya rufa ya shafa idan shi toka kawai ce ƙarya ne. Wato duk wani abu da aka sani a turas na Musulunci su ba su yarda da shi ba. Kaga wannan yana nufin kenan a lazumin haka ba su yarda ma da Alƙur'ani ba, domin shi ma Alƙur'ani shi ma juz'un ne min at-turath al-islami. Domin in za ka karanta Alƙur'ani yanzu sai ka karanta shi da riwayar wani cikin masu riwaya, Hafsu ne ko Shu'ba ko Qalun ko Hafsu Duri ko waye za ka karanta da irin yadda yake karantawa. Wani mutum ne a tarihi wanda ya tashi yayi ilimi na Alƙur'ani, ya koya a gun masana, kuma ya shahara da karantar da irin wannan harafin har aka ruwaito aka kawo shi. Kaga shi ma juz'un ne min at-turath. Musulunci ba zai tsayu bila turas ba. Hatta Turawa al-mustashriqun da suke ƙoƙarin karatun Musulunci har su mishi mummunar fassara, su ma suna dogara ne da turas. Kwanan nan muke tattaunawa da wani ɗan uwa cikin malamai a jami'a da ya je karatu a Isra'ila. Karatu ya je a Isra'ila, malami ne a ɓangaren political science. Yake bani labarin irin abin da ya gani da ya bashi mamaki. Domin yana da background addinin Musulunci, yayi haddan Alƙur'ani, yayi karatun zaure. So da ya je a faculty nasu na humanities, akwai department na karatun Islamic studies ko Oriental studies kamar da suke ce mashi Oriental studies, wato ad-dirasal istishraqiyya. Yayi mamakin irin yanda ya ga littattafai jingim a library. Duk wani littafin da kake tunani na Musulunci suna da shi. Sannan kuma suna da agents a ƙasashen musulmai waɗanda da zaran wani sabon ɗaba'a ya fito za a siya a kai musu. Tabari ne, Tarihul Islam ne na Zahabi, Ibnu Kathirin ne, Muhalla ce ta Ibnu Hazmin, littattafan Ibnu Taymiyya ne, duk littafin da kake jin ana hujja da shi suna nan zankame da su a labirarin su, kuma ba su fasa siya suna ƙara Isra'il labirarin ba. Yayi mamaki, ya ce ƙwarai da gaske da ya ga wannan abu, bai taɓa tsammanin a wuri irin Isra'ila zai ga irin wannan ihtimami da turasul al-arab al-islami ba. Su kaga kenan hatta iyayen gidan nasu su ma in dai Musulunci za su karanta, ko da da manufarsu mummuna, to ba zai su karanta shi wato bi ma'azalin an turathihi ba. A ce za a yi dirasan Musulunci amma kuma ba tare da an karanta bayansa abin da aka samu ba. To amma su yan ƙalaƙato, saboda sakhafatul aqal, su suna ganin cewa za su iya yin haka. Allah ya tsare mu. Za mu ga cewa yan ƙalaƙato suna kafa wata gaba ta musamman da malaman hadisi, musamman Bukhari da Muslim. Yana da gaskiya aqidar su shine kafa gaba ta musamman da waɗannan malamai. Kamar ka ce Bukhari da Muslim ɗin nan sun yi ma babarsu fitsari ne akan gadonta. Imam Bukhari da Muslim su kawai biyu ne daga cikin ɗaruruwan malaman Musulunci ko dubban malaman Musulunci. Abinda suka ruwaito cikin littafansu ba su kaɗaita da ruwayar shi ba. Kafin su wasu sun ruwaito, a bayan su wasu sun ruwaito. Ma'ana kafin Bukhari, al-Imam Malik ya ruwaito, Ibn Abi Shayba, Abdurrazzaq as-San'ani, da sauran malamai da suke da littattafai ire-iren waɗannan da suka rigayi su Maliku. A bayan su su Abu Dawuda, su Baihaqi, su Nasa'i su ruwaito. Su sai ka rasa meye dalilin da yasa su aka ware su ake musu wannan baƙar ƙiyayya. Ko dan su ne Allah ya ba su fifikon ɗaukaka da gamdakatar da Allah ya ba su wajen kasancewar littafansu, Sun samu wato tsafta ta fuskar inganci. Su kuma dama abin da suke inkari na farko shine kar a bari wani abu a ce ya inganta zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wanda ya fi inganci a wurinsu ya fi zama abin zargi. Mai yiwuwa wannan shine mabda'in su game da zargin Bukhari da Muslim. Har ya zama musu aqida kiyayya ga Imam Bukhari da Muslim. Ko sunan nan garin zaka ga haka suke, na Kano din haka suke, na Katsina ma haka suke, na Masar din ma, duka aqida ce da suka yi tafaki akan ta, kyama ga Imam Bukhari da Imam Muslim alaihim rahmatullah. Akwai kuma inkarin wasu wato hudud a cikin musulunci, kamar haddin zina ga muhsini wanda babu shi ƙara a cikin Alƙur'ani, da ire-iren hudud irin waɗannan. Duk da akwai abun ban mamaki da zaka gani a cikin aƙidarsu, shine inkarin cewa ba a iya tabbatar da zina ta hanyar shaidu, duk da Ƙur'ani ya faɗi wannan. Amma waɗancan manya-manyan ƴan ƙalaƙatan suka juye ma'anar wannan maganganun, suka ce san ba su yadda ba, ba su yadda da cewa laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, ba su yadda da wannan ayat cewa ma'anar ta ba kenan, ba su yadda da wallazina yarmuna al-musanati ko thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, kaga nan an faɗi shuhada guda huɗu. Ba su yadda da wallati atina wala yatina fahishatan min nisa'ikum fastashhidu alaihinna arba'atan. Kaga duka an ambaci hurhudu hurhudun, Qur'ani ne karara, amma a fassarar suka ce ba shaidu ake nufi ba. Akwai masu inkari a cikin, suna inkarin ta'addud na aure, cewa san bai halasta ba mutum ya auri mace fiye da ɗaya. Suka ce ko annabi ma su suna ganin ya aura ne ka ba saukar da hukunci akan haka, kuma daga nan ya daina, ko kuma su kaddara cewa wai yana aura ne suna mutuwa. Magana da ta rashin hankali, ka rasa mata inda zaka amsa musu. Wanda da ya karatu a cikin adabiyat ɗinsu da yawa zai ga sakhafa, zai ga wauta da jahilci iri daban-daban. To na ga wannan ya isa ya ba mu haske akan munanan aƙidunsu. Malamai suna musu raddi a jumlace da abubuwa iri daban-daban. Yawanci aka musu raddi ta hanyar musu ilzami, wato a takaita raddin a cikin Alƙur'ani, tunda shi suka ce sun yarda da shi, sai a yi ta kwararo musu ayoyi waɗanda suke umarni da abu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da yake tunda bata ta riga ta shiga cikin jini da tsokar su, suna ma waɗannan ayoyi fassara cewa ai abin da ake nufi abu manzon Allah shine wai a bi shi kawai a cikin Qur'anin da ya kawo. Tare da cewa kuma Qur'ani ya faɗa ƙarara cewa a bi shi a Qur'ani, a bi shi kuma a abin da ma ba Qur'ani ba idan ya faɗa. Kamar da Allah yake cewa wa anzalna ilayka dhikra tubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Kaga akwai ma nuzila ilaihim, sannan akwai kuma bayanu zalikal munazzal. Akwai abin da aka ce isar, shine abin da aka aiko din, akwai kuma damar da aka bashi na yayi bayani. Wannan bayanin nan kuma shine abin da Allah ya daura mishi, kuma shine abin da Allah ya daura wa na bayan cikin malamai. Wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu, kaga dai albayan. So ana mai musu martani da Qur'ani dan ai musu ilzami. Ayoyi iri daban-daban, man yuti rasula faqad ata Allah, wa ma atakum rasulu fakhuduhu, wa ma nahakum anhu fantahu, law ma kana lil mu'minin wala mu'minatin illa qada Allahu wa rasuluhu amran, da ire-iren su. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, suna nan da yawa burjik burjik, ana mai musu da martani da irin su. Sannan kuma malamai suna samun tasliya, wato suna samun sauƙin damuwa idan suka tuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin cewa dama za a samu irin waɗannan takadaran. Annabi ya ba da siffansu keke da keke, hoto mai kala na irin aikin da suke. A cikin hadisin al-Imam Abu Dawud daga sahabi Al-Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ayahsabu ahadukum muttaki'an ala arikatihi, wai yanzu nan gaba ashe za a samu wani ya zo ya zauna ya kishingida akan kujerarsa ta sarauta. Arika ita ce executive chair, wata kujera ta musamman wadda irin yadda ka ga dai suna zama a wannan kujerun.
Nabi ya ce yadhunnu anna Allah lam yuharrim shay'an illa ma fil Qur'an, wai ya dinga riya cewa Allah bai haramta komai ba sai abin da ke cikin Alƙur'ani. Nabi ya ce ala inni qad wa'iztu wa amartu wa nahaitu an ashiya'a innaha mithlul Qur'an aw akthar. Annabi ya ce to ku tsaya ku ji, ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nayi wa'azi, nayi umarni ayi kaza, nayi hani a bar kaza, kuma abubuwan da na faɗa a wa'azina da umarnina da hanina yawan su ya kai yawan Qur'ani, ko kuma a ce sun fi Qur'ani yawa, hadisai ma kamar sun fi Qur'ani yawa, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya ce a wata riwayan ala innahu qad utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Ala ya ce ku saurara, ni ɗin nan qad utitul qur'ana, an bani qur'ani wa mithluhu ma'ahu, da kwatankwacin sa ta fuskar ƙarfin hujja, da kwatankwacin sa ta fuskar nagarta kamar alqur'ani. Wato shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan da ijma'in malaman musulunci da a koda yaushe ake ambatowa cewa malaman musulunci sun yi ijma'i akan ainihin aiki da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Akwai wani hadisi da al-Imam Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi ya fitar da shi da Baihaqi daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abu Najihin, da yake cewa wata rana wani mutum ya zo wajensa, sai zai musu nasiha ko wa'azi. Sai wannan mutum ya maza ya ce, algafata malam, muna so ne kawai in za ka yi mana wa'azi kawai kai mana da Ƙur'ani kawai. Ya ce ka mana wa'azi kawai da Ƙur'ani, fa inna la najidu, ba ma samu fil Qur'ani ma taquluna, abinda kuke faɗa ɗin nan ba ma samu shi a cikin Alƙur'ani. Sai manan sahabi ya fusata, Imran dan Hussein ya fusata ya ce, kai da mutanenka ai kun karanta Alƙur'ani ko? Yace ƙwarai. Yace to a cikin Alƙur'ani shin kuna samun bayani game da sallah komai keke da keke dala dala a cikin ta? Yace ba ma samu. Yace kuna samun bayani game da zakka, zakkan kuɗi da zakkan shanu da zakkan awaki da na raƙuma? Yace ba ma samu. Yace kuna samun bayani game da kaza, game da kaza? Yace duka ba ma samu. Yace to ka iya bakinka. Fa inna qad shahidna wa gibtum, mu a gaban mu aka sauka da Alƙur'ani kuma ba kwana, kuma mun shaida cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Qur'anin nan yana sauka, shi kuma yana bayanin Alƙur'anin a maganganunsa da aikinsa. Shine abin da muke gaya mu. Ma'ana ba zai yiwu ba kenan musulmai su ɗauki Alƙur'ani su jingine maganganu da ayyukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma su yi tsammanin za su samu shiriya, ba zai yiwu ba. Al-Hasan al-Basri yake bada labari, yace wannan mutumi sai ya ce ahayaitani ahayakallah, gafata malam, ka raye zuciyata, Allah ubangiji ya raya ka. Yace walam yamut zalika ar-rajulu hatta sara min fuqahil islam. Wannan mutumi bai mutu ba har sai da Allah ya mushi fatahi, shi ma ya samu rabon shi na ilimin addinin musulunci tun daga wannan wa'azi da aka mai da nasiha da aka mishi akan lalle lalle kar ya sake ya ga damar hadisi ko ya ga cewa zai iya raina hadisai ko bai yarda da su ba. Abu na ƙarshe da nake so in faɗa shine iqtirahat. Ina da wasu shawarwari da nake ganin za su amfane mu gabaki ɗaya a matsayin mu na ɗalibai ko zuwa ga malamanmu da kuma sauran masu ruwa da tsaki akan al'amuran addini. Yana da kyau mu san cewa wannan fitina ta alƙur'aniyun fitina ce wacce take ta dukkanin musulmi. Daga cikin abun ban mamaki shine da wasu wanda suke tutiyar su musulmi ne, amma suna ganin wannan fitina kawai ta yan izala ce, su ba ruwansu. Amma alhamdulillah wasu daga cikinsu da suka fara ganin za ta ci su, sun fara dawowa cikin hayyacinsu. Ya kamata duk musulmi ya san cewa wannan fitina ce da za ta shafe shi, kuma dama ita fitina ba ta tsayawa akan wanda ya jawo ta kawai, wanda Allah ya ce wa taqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Saboda haka fitina ce, balwa ce arima, musamman hukumomi wanda suke ganin cewa su ba ruwansu, Tunda dai bai shafi siyasarsu ba, tunda ba siyasarsa ake yi wa tasgaro ba. Har ma wani cikin masu riƙe da mukamai yana cewa wai tunda dai su ma 'yan Ƙur'ani zalla suna da magoya baya, shi ba zai faɗa da su ba saboda yana son ƙuri'arsu. Wato shi dai zaka bashi ƙuri'a ko zaka zagi Allah babu komai. Kaga wannan ya kai gaya wajen dilmiyewa cikin son mulki. Saboda haka ya kamata dukkanin mu ɗauka cewa mas'uliya ce akan mu gabaki ɗaya. Da haka kowa ya duba ya ga wane taimako zai yi wa addinin Musulunci wajen ganin an daƙile wannan fitina. Saboda ya kamata a ce kai a matsayinka na musulmi ba kana zaune ne kaɗai baka da amfani a cikin musulmi ba, domin aikin addinin Musulunci na kowa da kowa ne. In ya zama na cewa tsuntsu alhuda-huda da ya tafi yawo ya je ya ga wata fitina ta shirka, sai da ya dawo ya ba da labari ga mai gidansa: "Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillahi." Kaga sai da ya ba da labarin barna da suke, domin a tashi a je a yaki barna. Bai kamata ce kai kana mutum baka da wani gudunmawa da zaka bayar ta ilimi ko ta rubuce-rubuce ko ta gudunmawa ta kuɗaɗe ko ta wani aiki na fasaha da zaka taimaka wajen ganin an daƙile wannan fitina ba. Abu na biyu shine ya kamata mu awam, wato wanda ba mu da baki irin na ilimi, mu kauce daga shishshige ma wannan matsala, shishigewa ta fuskar ƙoƙarin sai mun kalla mai musu suka ya ce. Laraba suna cewa alqulubu da'ifa wa shubahu khattafa. Alqulubu da'ifa, zukata suna da rauni, wa shubahu khattafa, shubohi kuma suna su kaman tarko ne, suna kama zukata. Idan kasancewa baka da ilimin zaka iya warware fitinar da yake kawowa, me yana ka zuwa ka saurara? Sai ka je ka saurari shubha ta makale maka a zuciya, nan da nan kai maza kai forward ma Malam Umar Shehu, ga ta malam, wallahi sai kun tashi tsaye jerin abin da ake faɗa, ko kuma ga ta malam, ya zai aure wannan shubha? Waye kai ka saurare? Jiba duk jawabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi akan dujal da muka ambata. Ƙarshe Annabi ya ce idan dujal ya zo da ina nan zan muku maganin shi, amma tunda bana nan, idan ya zo kowa ya gudu, kar ku je ku saurare shi. Duk da ba Annabi ya mana bayanin yadda za a gane shi, amma bai ce ku je ku saurare shi ku kure shi ba. Domin kuma yanzu kowa sai ya kalla, sai ya share, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma ya share. To sai mutane another thousand people kuma su gani a wajen shi. Ya kamata awam mu san matsayin mu. Comment ba namu ba ne, sharing ba namu ba ne, mu dinga wucewa, kar mu kalli wannan fitina, ba ta da amfani. Abu na uku, ita hukuma ita ke da aiki mafi girma a nan, kuma masu ruwa da tsaki a shugabanci sun cewa Allah zai tambaye su game da addinin mutane. Babu shakka hukuma ta yi taƙa'usi, ta yi rauni wajen yakan wannan abu. Mun so a ce irin yadda aka yi a Kano, ba ce an yi haka a Katsina, an yi haka a Kaduna, wato a titsiye waɗannan masu mummunan aƙida a hukumance, a titsiye su, daga nan kuma a gurfanar da su gaba alƙalai, a musu hukuncin da ya dace da su. Aga a Kano, alhamdulillah, yanzu shekara wajen 3 kenan ko 4 an huta da wannan fitina wadda ita ma da ta kama yawo kamar wutar daji. Saboda haka ya kamata hukuma ta farka. Suna da bayani, suna da komai, suna da intelligence, sun san haɗarin abun yadda mu masu karatu almajirai muka sani, kuma sun san cewa waɗannan mutanen suna da tendency na violence, irin abin da ya faru a zamanin Maitatsine. Amma duk da haka suka yi kunnen uwar shegu. To su sani cewa Allah zai tambaye su akan alhakin mutane da suka bari ana ta ɓata addinin mutane. Allah Ubangiji ya kyauta, Allah ya tsare mu daga ɓata. A ƙarshe ina mana bishara akan cewa mu sani da cewa Allah ya alƙawarin kare addininsa. Saboda haka ko dai ka tashi a kare tare da kai, ko kuma ka ki tashi, Allah zai kawo fa in yakfur biha haula'i faqad wakalna biha qauman laysu biha bikafirin. Allah zai kawo wanda za su yi aikin idan kai ka ki, Allah ba zai ba addinin shi ya lalace ba, ya alƙawarin kare shi har zuwa ƙarshen duniya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Qur'ani da hadisi ba za su rabu ba hatta yarida alayya al-haud, har sai sun gamu da ni ranar alkiyama a bakin tafkina. Zan saurara anan insha Allah. Abin da na faɗa daidai, ina fata Allah ya ba mu lada, Allah ya gafarta min kurakurai da ni da ku. Ina neman uzuri saboda ƙarancin ilimi da ƙarancin fahimta da ƙarancin fasaha. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa Associate Professor Dr. Kabir Asgar Zaria da alkhairi bisa wannan takaitacciyar muhadara, amma wacce ta tattaro wato bayanai akan tarihin wa'innan mugayen mutanen da suka yi kunshe da wannan aƙida mummuna. Malam ya ba mu tarihin su da inda suka samo asali da yadda ma suka shigo Najeriya, a cikin jihohin Najeriya da inda suka fi wato bunƙasa, suka fi yaɗa wannan ɓatacciyar aƙidar nasu. Ƙwarai da gaske, daga cikin wa'innan garuruwa, kamar yadda malam ya mana ishara, babu kamar wato jihar Kaduna da Katsina. Kuma insha Allah daga cikin nasihohin da malam ya rufe da su na kan ya kamata a ce an yi tsiye ma wa'innan da suke yaɗa wa'innan aƙidu. Insha Allahu ta'ala muna nan muna bibiya, kuma muna nan muna ƙara ƙaimi akan hakan sai ta yi insha Allahu ta'ala. Hakan ba a hannunmu yake ba, a hannun hukuma yake, amma hukuma suna bibiyan su kuma suna ganin abin da suke yi, kuma muna rubuce-rubuce da kaiwa duk inda ya dace. Gashi can a Katsina mun gani a watannin baya, ƙwarai da gaske ana nan mashirin abin ba ya sha ruwa ba ne. Shi yasa idan kuka lura yake rugawa yake shigewa cikin kowace ƙungiyoyi ɓatattu don ya ƙara yawan haɗin kai ko mabiya a tattare da shi. Can wani maulidi za a yi na wani shehun ɗariƙa a cikin jihar Katsina, ya ruga ya tafi, ko gayyatar shi ba a yi ba. Muna magana da wani daga cikin gaggan wannan taro na maulidi, ya ce ba a gayyace shi ba, amma saboda ya nuna wa gwamnatin jihar Katsinan ai yana tare da irin wa'innan mutanen, sai ka ji yana yaye-yaye, ya ɗauko wancan ɗan ɗariƙan ya goyi bayan maganarsa, ya tafi gurin wancan kiristan ya yi hoto da shi. Saboda haka duk wannan ba zai sa a canzawa wato kashi sunan shi daga kashi ba, daga kuma warin da yake yi, ko za a zuba masa kwalaban turare ne ba zai sa ya wanku ya yi kamshi ba. Saboda haka insha Allahu gwamnatocin Katsina da Kaduna muna da takaddu a gabansu, kuma muna nan muna bibiya wannan tsiye da malam ya faɗi. Insha Allahu ta'ala ana nan ana kansa, kuma za a yi shi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa muka ga dacewar mu yi ta haɗa zama irin wa'innan, muna wayar da mutane, muna wayar wa mutane hankula a bisa bibiyan wa'innan shafuka da suke. Gaba mafi mahimmanci da malam ya faɗi, kuma ga malamai insha Allah za a yi maganganu a kansu, wurin following da ake yi da sharing da kallo. Ƙwarai da gaske ba a kwana biyu zaka ga an turo maka, "Malam, ku ji abin da ya faɗi, malam, me za ku ce, malam, ya kamata ku yi faɗakarwa." Wannan ba daidai ba ne. Kar ku zamo cikin wa'inda kuke taimakawa wurin yaɗuwar ɓarna. Ku yi ƙoƙari ku zamo cikin masu dashe ta ne da disashe ta. In ka gani, in kana iya deleting, in kana iya kawarwa ma ka yi. Saboda haka, kamar yadda muka faɗi a gurguje, wannan zama ya ƙunshi manya-manyan malamai daga sassa daban-daban, wanda kuma muke buƙatan ta'aliƙin su a taƙaice insha Allahu ta'ala. Wannan zama dai, shugaban wannan zama wanda ya umarce ni da in ci gaba da wannan gabatarwa shine Dr. Muhammad Kamis Muhammad, Chief Imam na wannan masallaci, hafizahullahu ta'ala. Sai malaminmu Sheikh Umar Zaria, ga mu da Sheikh Ibrahim Almadani, da kuma Dr. Muhammad Sani Alaramma, da kuma Sheikh Muhammad Kabir Bebeji, da kuma Sheikh Adam Almandawi. Duk muna tare da manya-manyan malamai wa'inda za su yi ta'aliki akan wannan magana ta malam. Insha Allahu ta'ala, ba tare da ɓata lokaci ba, zan kira malami na gaba wanda zai yi ƙarin fashin baƙi akan maganar malam, shine wato Sheikh Adam Almandawi. Za mu ba shi minti 10 a taƙaice insha Allahu ta'ala. Eh, okay. To kai Malam Umar ka dana.